A tarbiyya da sanin ya kamata, wato tun daga gida aka sani. Alal misali, mata a kowane lokaci abin da ake da buƙata a gare su, a ba su tarbiyya ta musamman, a kuma ba su wato irin abin da ake kira wato tasowa ta musamman a gida domin su kasance masu alheri ga al'umma. Wannan sabon shiri na Sarki Goma Zamani Goma ya zo da tsare-tsare iri-iri waɗanda suke nuna wato illar rashin yi wa 'ya'ya mata tarbiyya daga gidajensu, wato daga iyayensu. Ni a cikin wannan shiri suna na Alai Saminu, kuma wato ban da kirki shi Saminin kenan, ba ni jarumin ba. Amma a cikin wannan shiri na Sarki Goma Zamani Goma, na shagwaba 'yata, na ɗaure mata, wato na tsaya mata komai ta je ta yiwo, komai ta je ta yi abin da ta ga dama. To amma kuma makoma ta zama mara kyau. Sarki Goma Zamani Goma wato ya zo da shiri na musamman na faɗakarwa da kuma wayar da kan al'umma irin yadda ya kamata zuwa da 'ya'yansu, musamman mata, wajen ba su tarbiyya. Ni ne Shehu Hassan Kano, jarumi a Kano.